أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين عليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mune wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu wannan lokaci mai tarin albarka. Mune wa Allah godiya kan haka. Kuma muna roƙonsa ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce, Allah ka ba mu ikon binta a duk inda take a gurin kowa take. Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce, Allah ka ba mu ikon guje mata a duk inda take a gurin kowa take. ‘Yan uwa, a gurguje wani ɗan bayani nake tattare da shi kafin Allah ya kai mu bayan sallah. Da haka bayan sallah, ‘yan uwa masu bibiyan mu ku tara, akwai karatuttuka masu yawa. A gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, ɗan tsokacin da nake da shi a wannan safiya mai albarka cikin wannan wata mai albarka, cikin goma na ƙarshe wanda ya fi kowanne tsada cikin wannan wata, wanda shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Alƙur'ani mai girma cikin wani dare daga cikin wannan goman ƙarshe, kamar yadda Allah ke faɗi: inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, lailatul qadri khairun min alfi shahr, har dai zuwa ƙarshen sura. Wanda muna roƙon Allah Maɗaukaki ya datar da mu da tsayuwa da wata ibada cikin wannan dare, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu daga cikin wanda ya ‘yanta daga wuta zuwa aljanna. Allah kai mana haka. A gurguje ‘yan uwa, ba tare da ɓata lokaci ba, idan ne wannan karatu akwai nomba da kaga an sa ta WhatsApp, wanda cikin wannan nombar za ka iya kai kira. Idan kana da abun faɗi ka faɗi, idan kana da dalili ka kawo dalili, idan kana da bayani na baka dama ka yi bayani. Addinin nan ba nawa ba ne, addinin nan ba naka ba ne, addinin nan ba nasu ba ne, addini ne na Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya aiko farin jakada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Da haka kana da na cewa, ina da na cewa, suna da na cewa. Ƙarƙari a duba a ga me mutum ya ce kuma ina dalilin cewarsa, shin ya dace da shari'a ko bai dace da shari'a ba. Yasa a gurguje topic ɗin kamar yadda kuka gani shine wato dalilin da ya sa sharrin 'yan ɗariƙa da suka yi ga ɗaya daga cikin malama na sunna, Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi, dalilin da ya sa bai yi tasiri ba wannan sharrin, wanda ya kamata a ce mutum ka zamanto mai hankali. Idan ka bi hanya ka ga bata ɓulle ba, sai ka canja wata. Hankali kenan. Wato 'yan ɗariƙu kun sha yi wa ahli sunna sharri da ƙage, kuma kun sha ku yi yunƙuri gurin ku haɗa su da hukuma tun a da, tun ahli sunna ba su da yawa, wanda in ka je unguwa kana neman ɗan izala, to wannan ɗan izalan ba zai yi wahalar samu ba, kuma wani gida za a nuna ma gida guda ɗaya a ce shi ne gidan 'yan izala. Amma yanzu in ka je neman ɗan izala, to dole sai ka yi bayani na wane gida, saboda ƙarancin 'yan izala a wancan lokaci da yawancinsu kuma a wannan lokaci. Can kawai in ka je baka da buƙatar ka ce na wane gida, saboda alal aƙal sai dai ka samu ɗan izala a wani gida guda ɗaya cikin unguwa ɗaya.
Har ana cewa ma gidan 'yan izala. Don haka no need sai ka ayyana gidan, saboda gidan an san shi ne saboda ƙaranci. Amma a yanzu in ka ce ɗan izala kake nema, sai an tambaye ka na wane gida. To a tun a baya kun yi sharri, kun yi ƙage, wanda inda a ce akwai basira, inda a ce akwai hankali, inda a ce akwai ilimi, to yayin da shehunanku magabatanku suka bi hanya sai suka ga bata ɓulle ba, to in ku kuna da hankali, in kuka zo ba wannan hanyar za ku bi ba, sai ku canja. Idan kuna da hikima, idan kuka zo ba hanyar da suka bi ta kasa ɓullewa ita ma za ku bi, sai ku canja. Amma a'a, ba ku canjawa. Shi yasa dai kullum kuna guri ɗaya. To wallahi alhamdulillah, yanzu ahli sunna duk inda suke a faɗin duniya sun yawaita, duk inda suke a ofis ofis na gwamnati sun yawaita, duk inda suke muna da wakilai a ko'ina, inda ma baka taɓa zaton zaka samu ahli sunna ba, in ka je zaka ga ahli sunna. To a lokacin da ahli sunna ba su da ƙarfi kuka yi sharri, Allah ya kare su, ballantana lokacin da Allah ya ƙarfafe su. Daga cikin abin da ya sa sharrin ku bai yi tasiri ba, wanda abu ne wanda yake sananne, wanda kuma yanzu in na haska duk mai hankali zai tabbata zance na haka yake. Dalilin da ya sa sharrin ku bai yi tasiri ba, abu ne wanda in ka tattara ka yi abin da suke ce masa wai tahzibul manat ko takhrijul manati, ka zo kuma ka yi tanqihul manat, in ka yi jam'ul ilal sai ka yi isbatu illatin wahidatin, sai ka tabbatar da illa guda ɗaya. Dalilin da yasa bai yi tasiri ba shine rashin samun ahli sunna cikin tafiyar, rashin goyon bayan ahli sunna cikin abin da kuka yi da'awa. Wannan ko yana da dalili. Dalili shine inda ahli sunna sun shiga ciki, to waɗanda suke ‘yan kan katanga, ‘yan tozon la'arab, da waɗansu daga cikin mabiya ɗariƙa waɗanda ba su narke a bautar shehunai ba, to ba sa ɗaukan magana su yi izina da ita, su yi hujja da ita, su ɗauke ta da mahimmanci illa zance ko magana ta ahli sunna. Inda ahli sunna zai yi da'awa na an taɓa manzon Allah, wallahi summa tallahi, da waɗanda suke ‘yan ɗariƙar wanda ba su sha guba shirka ba, wato waɗanda suke ‘yan farko-farko ba su yi nutso a ciki ba, ba su yi tarbiyya ba, da waɗanda masoya manzon Allah ne na gaske wanda ba sa ɗariƙa kuma su ba su danganta kansu zuwa ga tafiyar sunna ba, wallahi ba sa gamsuwa da wata magana in ba magana ahli sunna ba akan addini, saboda sun san su ahli sunnan su suke da gaske, saboda sun san su ahli sunnan su suke kishin addinin, saboda sun san su ahli sunnan su ne masoya manzon Allah na gaskiya, sun san su ahli sunnan ba wai haskaka shewunansu suke ba, a'a addinin suke haskawa, manzon Allah suke nunawa abi, shi suke iso ga mutane zuwa ga yin bayanin tafarkinsa da sunnarsa da abin da ya yi da abin da yake so da abin da in an yi shi a sami yardar Allah. Haka ahli sunna suke. To shi yasa zaka ga rashin samun ahli sunna cikin tafiyar taku, duk da kuna iddi'a'i kuna da yawa, zaka ga ya janyo muku tasgado. Wannan ga dukkanin mai hankali ya san wannan shine illar. Sannan abu na biyu, dalilin da yasa ahli sunna suka zama hannunsu shine gano ku a mutane. Da kun yi basaja, Kun fito da fuska ta yaudara. Kun fito da fuska ta yaudara. Me fuska ta yaudara? Kun fito da fuskar tabbatar da aƙidanku ta kiran shehunai yayin tsanani. Kun fito da fuska ta tabbatar da aƙida wacce take ba ta musulunci ba ce, taku ce kuka ƙirƙire ta, shehunanku suka ɗora ku a kai. Kun fito da wannan fuskar, amma sai kuka yi basaja, sai kuka ajiye ta a gefe, sai kuka raɓi janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuka ce shi kuke karewa. Wannan shine dalilin da yasa Ahlus sunna suka ganku, suka fahimci fuska biyu kuka fito da ita. Wanda wallahi ni ina faɗi, ina ƙara faɗi, a cikin waɗanda suke ba 'yan ɗariƙa ba, waɗanda suke ko kamar waɗanda ba sa ko ina, musamman 'yan Kano, wallahi summa tallahi 100% waɗanda suke cewa kai janibin manzon Allah kaza, ba fa 'yan ɗariƙa ba, ina faɗi, ba 'yan ɗariƙa ba, ina ƙara faɗi. Wallahi za ka ga waɗannan hagga zuciyarsu, wallahi da ikhlasi suke faɗi, wallahi manufarsu manzon Allah ɗin, kare janibin manzon Allah ɗin, wallahi 100%. Ba 'yan ɗariƙa ba, ina ƙara faɗi, ba 'yan ɗariƙa ba, don zan daddanna muku 'yan ɗariƙa. Akwai waɗanda manufarsu manzon Allah ɗin, shi yasa kuma su a ganin su kaza kaza ne, wannan 100%. Amma 'yan ɓangaren Tijjaniya an kaɗa daga Prof Ibrahim Makari da jahilansa kakaf, kwata-kwata kakkai, in ma ka ɗauka fitowa suka yi su kare manzon Allah, wallahi sun raina ma hankali. In ma ɗauka ka yi manzon Allah suke hange a cikin mas'alar, wallahi sun raina ma hankali. A'a, abu ɗaya suke hange na cewa a'a, mutumin nan ko malamin nan yana taɓa shehunanmu, don haka muna jin zafi. To yanzu an kai wata gaɓa da za mu kama wata shubha saboda a ƙarshe ƙasa. Amma ya kamata ku fito a nan, amma sai kuka yi yaudara, kuka laɓe, kuka ce a'a, ku manzon Allah kuka fito karewa. Sannan daga cikin waɗansu, musamman waɗanda suke da'awar sunna, akwai wani wanda aka yi kira, na rantse da zatin Allah, da na san za a yi kiranka a waya, wallahi da live zan ɗora ka, wallahi da a gabana za a yi kiranka. Wani ya fito ya ihu, ya ihu, yana mai da'awar sunna. Ɗaya daga cikin malama wanda ba zan faɗi sunansa ba, ya kiransa a waya, ya ritsa shi, ya kasa maimaita abin da ya faɗi a gaban al'umma. Daga ƙarshe shi ma sai wata kalma ta fito daga cikin bayanansa cewa a'a, yana da matsala da Dr. Idris, tunda yana da matsala da shi, to yanzu ya samu wata gaba. Ga wannan ba addini ba kenan, kuma kana da awa sunna saboda ƙazanta, kana ƙazami, kana da awa sunna, amma ka laɓe da wani abu. To shi yasa dalilin gaskiya da yasa abin naku bai yi tasiri ba kenan, ahli sunna suka gano ku, sai suka cire hannunsu. Abin da yasa suka gano ku shine wata aƙida kuke so ku tabbatar, wacce daga kun fara in an shiga tsanani, to a maimakon a koma zuwa ga Allah sai a koma zuwa ga manzon Allah. Daga an yadda a koma zuwa ga manzon Allah, sai ku yi wa manzon Allah kishiya, sai ku ce shehunan kuma a koma zuwa gare su. Kun ga kun ɓata tauhidin kenan. To ahli sunna sai suka gano ba manzon Allah ɗin ne target ɗinku ba. A'a, kuna da matsala da me shi, sannan kuma kuna so in an yadda in an shiga tsanani a koma zuwa ga manzon Allah ɗin, ku yi masa kishiya. Ku ce ma jaza an yakuna mu'jizatan li nabiyyin yajuzu an yakuna karamatan li waliyyin. Ku ce tunda ai in an shiga tsanani za a kirayi manzon Allah, za a nemi agajin manzon Allah, za a yi isti'ana da manzon Allah, to Shehu wane ma shi ma jikan manzon Allah ne, shi ma walihi ne. Tunda za a yi wa manzon Allah a matsayinsa na annabi, to za a iya wa walihi a matsayinsa na walihi. To sai ahli sunna suka gano ku wata aƙida kuka so ku tabbatar. Wannan gaskiya shi ya janyo muku fashal. Dalilan da yasa nake bayani kuma nake ƙara faɗi, Kada ka taɓa zaton daga Prof Ibrahim Makari zuwa jahilansa wai manzon Allah ne target ɗinsu. In kai haka kai wannan zaton, sun yaudare ka, wallahi sun yaudare ka. Kada wani ya ce a to ina a dalili na waƙi'i ne dalili na. Duk mai hankali sai ya tabbatar cewa wannan dalilin nawa abin dubawa ne. Dalilin nawa shine Prof Ibrahim Makari, ƙadiyya ta Abdul Jabbar, wanda za ka ga Abdul Jabbar irin kalmomi da ya amfani da su sun kai wajen kalmomi 20, wanda kowane kalma daga cikin 20 ɗin kalma ce mummuna wacce ita kaɗai kawai ta ishi mutum ya yi ridda. Amma duk da aka Prof Ibrahim Makari ya ringa shaguɓe, ya ringa isharat, haka kai ya kusa fitowa a mutum, ya ringa jefa shubaha, ya ringa ƙoƙarin bashi kariya, ya ringa mulmula magana. To amma sai ga wani wanda ya faɗi kalma guda ɗaya, shubaha ce kuma, wacce su karan kansu wallahi sun yi imani, wallahi sun riga sun sani Dr. Idris bai ɓaci manzon Allah ba, wallahi sun sani. An kirawo ɗaya a waya daga cikin masu iwon nan, su ma ɓangaren ɗariƙa, an kira shi a waya kuma ya faɗi gaskiya, kuma muna nan da wayar za mu fito da ita, ya fi kowa iwo a ciki. To amma yaya Prof Ibrahim Makari ga waɗansu, ko in ce wani wanda ya faɗi kalmomi da yawa, amma duk da haka sai kai ƙoƙarin bakin ɗinsa, kai ƙoƙarin bashi kariya, sai ga wani wanda shubaha ce, sai ga shi ka riƙa guda ɗaya fa, ga wani ta fi 20 ma, don karatuttukan da ya ajiyar suna da yawa, sai tasawurin kalma sai ya raɓo ta ce a ciki take. Amma duk da aka sai ƙoƙarin bashi kariya, sai wani guda ɗaya kuma sai ya maƙale. Ga dukkanin mai hankali ya san cewa to a manufar ce ta bambanta, akwai wata manufa game da wannan shi ɗaya, wancan kuma akwai wata manufar ga mai hankali kenan. Sa'annan mu koma ɓangaren irin abubuwa da ya kamata inda a ce manzon Allah suke wa, to akwai abubuwa mafiya muni da aka yi amfani da su a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma waɗannan mutane ba su yi magana a kai ba. To shi yasa sai nake ganin cewa a'a, wata manufa ce. Zan ɗan daddanna muku daga cikin abubuwan da ya kamata a ce su yi magana inda gaske suke. In dai manufar tasu kare manzon Allah, to ya kamata su yi magana kan waɗannan abubuwan, amma ba su yi ba. Zan daddanna muku ku gani, sannan kuma sai mu koma asalin abin da suka so su tabbatar, shine kare wa'yancan shehunai da ƙaƙaba musu matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya in sa muku ku gani, akwai abubuwa da suka faru a baya wanda ya kamata a ce ko tari su yi, amma sai ba su yi tari ba. Daga ciki tsa'an sa muku Koza. Koza a lokacin da aka zo aka yi wannan batu na 'yan faira suna zagin manzon Allah a Kano kaza kaza, Koza fa ya fito ya ce duk ƙarya ne, ya ce duk ƙarya ne, ya ce kawai wai su Abdul Jabbar ne da Sani Jambulo suke haɗawa, ya ce babu wani audio ko wani hujja ko na kaza. Ai in dai ba mahaukaci ba, kuma in dai harka ne, system ne na karatu mutum yake kai, akwai khabar wanda yake mutawatiri, wanda yufidu ilmal yaqin, yufidu ilmal yaqin. Ta yiwu yanzu a ce duk waɗanda suke Kano duk su tattara si wa wani ƙarya su ce ya zagi manzon Allah, bai zagi manzon Allah ba, zai yiwu. Amma ko da ya fito ya ce wai ƴan faira sharri ake musu. To kaga ashe in dai mutum ana maganan manzon Allah sallama zai ringa magana kare wa'insu ƙungiyarsa ko kuma a'a wa'insu tawaga wanda tunda sun raɓe shi yanzu su yake hangowa a taɓa manzon Allah ɗin, amma su yake hangowa. To yanzu in ya fito ya ce ya nema iyu yana ƙoƙarin kare manzon Allah, ka yarda da shi? Sai dai in wawa ne kai.
To Koza ya manta yayi wannan a baya. Za in danna muku kuji. To shi yasa wai waɗannan mutane su ne kuma yau suka fito suke ƙoƙarin tabbatar da wani abu. Gashi a nan, tsaya in sa muku kuji. Gashi.
Baya zaluntar bayi. Allah baya zaluntar bayi. Kwanukan baya ba a daɗe ba, su Abdul Jabbar suka riƙa shirya kitimurmura, sai su zo su haɗa wani audio na banza. Wani abun ma ba wata hujja da za su iya badawa ta saurare ko ta kallo ko ta rubutu. Kawai sai a ce ‘yan faira sun wa Annabi ɓatanci a unguwa kaza, sai a je a rushe gidan mutane. A riƙa bi duk inda aka ga gida da hoton Shehu a rusa, duk inda aka ga mota da hoton Shehu a kashe mata gilas. Ana bin zawaya, ana wulakanci, ana ce wai ‘yan faira suna zagin Annabi. Kuma su Abdul Jabbar ne suke haɗawa, su Sani Jambulo.
To yanzu dan girman zatin Allah ka duba, dan Allah ka duba, wato sun manta da abubuwan da suka yi a baya, sai yanzu suka raɓe kuma. Gashi dai Koza ne wannan, gashi Koza ne wannan. Tsaya in haska muku shi ku gan shi da kyau. Labarin da ya cika duniya, gashi.
Allah baya zaluntar bayi. Kwanukan baya ba a daɗe ba, Abdul Jabbar suka riƙa shirya murmura, sai su zo su haɗa wani audio na banza. Wani abun ma ba wata hujja da za su iya badawa ta saurare ko ta kallo ko ta rubutu.
Kaji odiyon banza.
Kawai sai a ce ‘yan faira sun wa Annabi ɓatanci a unguwa kaza, sai a je a rushe gidan mutane.
Kaga shi ‘yan faira ne ya dame shi, ba wai matsayin manzon Allah ɗin ba, ‘yan faira ne, saboda an jingina abin ga ‘yan faira. To irin waɗannan wai su ne yanzu za su fito su ce wai suna kare manzon Allah yanzu. Shi ne abin yake bani mamaki, nace ko suna manta abubuwan da suka yi a baya ne. Kuma ni na riga na faɗi, kuma har yanzu mawƙifi na kenan wallahi. Wa'annan mutanen hatta yaƙar Abdul Jabbar, kada ka taɓa zaton wai dan ana tuhumar Abdul Jabbar akan wannan abubuwan da ya ringa karantowa cikin littattafai, yana cewa a ciki aka rubuta, yana ƙirƙira, yana tasawurin waɗansu abubuwa a cikin ƙwaƙwalwarsa, yana cewa a ciki yake, a shi ne suka yaƙi Abdul Jabbar. Inda Abdul Jabbar baya taɓa wa'annan shehunan, baya zagin wa'annan shehunan, to da ba su zo sun yi tarayya ga ahli sunna an yaƙe shi ba, da ba su taɓa ba. Shi yasa wato abin da ya dame su a wannan lokacin taɓa shehunan da yake, taɓa shehunan. Wai yanzu wa'annan ne wai suka wai raɓa. Ai ba ku da ƙimar da za ku yi da'awar abu a cikin al'umma. Jama'a suna da hankali. Wai har ku kai magaci, ai ba ku da wannan ƙimar ai. Saboda duk mai hankali ya san ba annabin ne a gaban ku ba, shehunai ne a gaban ku, duk mai hankali. Sai dai ɗan son zuciya ko wanda bai fahimta ba, ko da yana da kyakkyawan niyya. Amma duk mai hankali ya san ba annabin ne a gaban su ba. To kaga ya manta da wannan labarin da ya fito yana yi. To mu ƙara komawa don ka san waɗannan mutanen tabbas so suke su tabbatar da wata aƙida. Shi yasa suka laɓe da wannan mas'alar, suka ce ai gashi an yi kaza an, amma ku ƙara in ƙara sa muku wani gashi.
Na an kuma saki aka yi na ciki da ciki ba ta saku ba. Wanda ya saki matarsa da ciki ya yi aikin banza, ya yi shi ne sauta gawawa. Ka saki halalinka tana da ciki, ai ta haye, ta samu ciki, ka san tana da ciki, ko me za ta yi ba za ta saku ba. In ka sake ta to, amma saboda barna da take da yawa da kuma rashin gane hukuncin shari'a, shi sa muke sakin mata da ciki. Da ciki ba saki, ba ɗaura aure. In an ɗaura wa mai ciki aure, auren bai ɗauru ba. In an sake ta, sakin bai saku ba. Da haka in matarka na da ciki, ka riƙe ta da kyau. In har wani wawa ko wawuya ta sa ka sake ta, ka ji wannan karatun, maza ka je ka gaya mata ai sakin bai saku ba. Sai dai ka
To kaga wannan maganar da yayi, ya ce saboda ɓarna Ana sakin mace da ciki saboda rashin sanin hukuncin shari'a. Barna, rashin sanin hukuncin shari'a. Sai kuma ya je gaba ya ce in wani wawa ko wata wawiya ta sa ka saki matarka da ciki, to ka ji wannan karatun, kai maza maza, kai maza maza, ga Imamu Malik yana yin fatawa, kai maza maza ka garzaya ka ce lallai lallai sakin bai saku ba. Kuma tare da cewa sun ji karatun da aka biya wannan malami, shi ma ya ji karatun da ni na biya masa. Sannan Prof Sani Rijiyar Lemo ya fito ya biya masa. Kaga waɗannan kalmomin da ya faɗi, na rantse da zatin Allah kan manzon Allah suke koma wallahi. Kaga abin da ya ce na rashin sanin hukuncin shari'a da kuma cewa saboda ɓarna, wallahi manzon Allah shi ya yi umarni, ka ji da kyau, shi ya yi umarni ya ce a sakin mace da ciki wallahi. Kuma hadisi ne ruwayan Muslim wallahi, wanda mun karanto, kai na sa ma a system, na nuna a screen an gani nan kwaman nan. In ka duba Subul Salam, sharhin Bulughul Maram na Imamu San'ani, in ka duba cikin Kitabu Talaq, hadisin Abdullahi dan Umar da ya saki matarsa, Umar dan Khattab ya zo ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ruwayan Muslim, ya ce murhu falyuraji'ha, ya ce umarce shi ya dawo da ita, thumma tahid, har dai zuwa inda yake ta thumma liyutalliqaha Tehran aw hamilan, Tehran aw hamilan, sannan ya sake ta tana da tsarki ko tana da ciki. Haka manzo Allah ya ce ya sake ta ko tana da tsarki ko tana da ciki. Sai ce wai rashin sanin hukuncin shari'a ne, ya ce barna ne, kuma manzon Allah ne ya koyar fa, shi ya umarni. Hatta Imamu San'ani da ya zo gurin au hamilan ɗin nan, sai ya ce wannan gabar yana nuni kan cewa sakin mace mai ciki saki ne na sunna. Yace kuma jumhur na malamai akan haka suka tafi, ba saki ne na bid'a ba. Haka Imamu San'ani ya ce. Amma alal aqal inda sha'anin manzon Allah ne ya dame su, sai ya fito ya gyara, sai ya istighfari. Jama'ar da ya dora akan haka sai su gane cewa a'a, kuskure yayi. Amma shiru kake ji kamar an shuka dusa. Kalmomin da ya faɗi sun koma zuwa kan manzon Allah, amma suka shiru. Kai wani ma majiyar ko wata majiyar cewa aka yi ta ƙarƙashi suka ce ya shiru, kada ya ce uffan, kada ya yi magana, ya shiru. To wai wa'annan su ne wai za su fito su ce wai suna kare manzon Allah. Alal aqal ka fito ka ce kuskure kai, kalmomin nan da ka faɗe su, ka faɗe su ne ga janibin manzon Allah bisa rashin sani. Alal aqal ai arabta shay'an wa ghabat anka ashiya'u, wani abu ka sani, abubuwa da yawa sun ɓuya gare ka. Ai ba an ce ne yayi ta'ammudan ba, a'a, khata'an ne yayi. To menene hali na khata? Shine gyarawa, shi aka sani, amma suka yi shiru, suka yi kum. Duk kalmomin kuma na rashin cewa rashin fahimta. Ku ɗan yaƙuri, akwai masu kira na nan. To amma suka yi gumiye gum. To irin waɗannan yanzu sa fito su ce ma wai a'a, manzan Allah suka fito karewa, manzan Allah suka irin waɗannan. To shi yasa ba za ku taɓa gamsar da al'umma ba. Na nawa kenan? Na biyu. Mu je na gaba. Shi yasa to in suka fito suna magana suna wannan, hatta masu hankali suna gane inda suka dosa. To duk kalmomin nan da ya faɗi ga inda suke komawa. Sai na uku kuma, gaɓar da ta sa ba ku ci nasara ba.
Kamar yadda ne bayani, wato ba saje kuka fito tabbatar da wata aƙida. Na rantse da zatin Allah, da da gaske kuke cikin maganar shi Dr. Idris, manzan Allah ɗin kuke nufi, na rantse da zatin Allah, ahlus sunna wallahi su za su fara goya muku baya. Na rantse da zatin Allah akan Dr. Idris. Kuma da a ce abin da kuke da'awa haka yake, wallahi ahlus sunna su za su fare muku rakiya akan rusa Dr. Idris wallahi. Yasa da na ma kuna batun akwai wasu jahilai da suka taru na prof, suka fito suna magana wai ai a ciki waɗanda suka je can Bauchi gurin Dr. Idris, ai a cikinsu wane ya ce wa Dr. Idris kaza, wane ya ce wa Dr. Idris kaza. Suna faɗi a matsayin aibu, amma sai na fahimci wa'annan fa kwata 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 ma ba su da ƙwaƙwalen fahimtar addini, kwata kwata ba su da hankalin tace daidai da ba daidai ba, kwata kwata ma sai na fahimci haka. Wato ai wannan abubuwan da kuke faɗi shi ya nuna abin da kuke da'awa ƙarya ne ai, saboda inda abin da kuke.